Ɗaya daga cikin malamanmu na ahlus sunna a ƙasar nan, Dr. Idris Bauchi, babu shakka malaminmu ne kuma muna kishi shi, muna mutunta shi, amma muna son a yi magana ta gaskiya. Wai za ƙultum fa'adilu wala kana za qurba. In za ka faɗi magana ka yi faɗi gaskiya, komai kusancin mutum da kai. Abubuwan da waɗansu 'yan uwa suke yaɗawa cewa an kama shi ne saboda tauhidi, maganar nan ba gaskiya ce ba. An kama shi ne saboda ya faɗi magana wadda ke kumshi da rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamanmu na ahlus sunna sun kwatanta mai, yaƙi ya amince. 'Yan ɗariƙu sun yi mai ca, sun nuna mai ba daidai ba, shi ma ya bi ta kansu. Wannan shine dalilin da yasa aka yi. Akwai wasu dalilai da suka biyo baya, kamar rashin mutunta alkali da kotu. An kai ka kotu an dawo, ka zo kana karatu, ka ɗauko alkali kana ci mai mutunci, kana cin zarafinsa, kana wulaƙanta doka. In ba dokan nan kana yin wa'azi, kana gina gida ka zauna? Abu na biyu, irin Shehu Ɗahiru Bauchi, girman shekarunsa da ƙur'anin da Allah ya bashi da tarin ilimin da Allah ya bashi, sama da shekara 50 yana karantarwa, a ce wai duk wa'azi ne in ka zo wa'azi wai za ka ce mai ra'asul jarima, wai shi ne ƙololuwar lalatattu 'yan iska, wai kuma duk wa'azi ne wannan. In ba wannan dokar ta kotu, ka isa ka zo a garin Bauchi? Shin ɗayan Bauchi 'ya'yansa da jikokinsa sun fi mutum 1000, ka zo ka zage shi a garin Bauchi? Dan Allah, in ba hukuma wannan yana yiwa? Saboda ka tsakani da Allah kuskure ne a ce wai da awace ta ahlus sunna ana cin mutunci mutane, ana cin zarafinsu. Wannan ahlus sunna ba da awarsu ce ba. Duk wanda yake wannan kuskure yake yi, kuma kowaye sai an gaya mai gaskiya. Da ƙarshe ina kira ga 'yan uwa masu wa'azi da suke yawan fitowa suna faɗan maganganu na rashin ladabi da ma tozartarwa ga shugabannin ƙungiyar Izala na ƙasa, dukkanin ɓangaren guda biyu, cewa wai sun yi muyi, sun yi shuru, sun ƙi magana an kama Malam Idris Abdulaziz. Ɗan Hausawa sun ce idan ɓera da sata, daudawa ma da wari. Shi Dr. Abdulaziz, waye da shugabancinsa cikin wannan ƙungiyoyin na Izala? Wa yake mutuntawa? Wa ya san girman shi? Kuma ku duk kun sani ba. Saboda haka dole ne sai su yi magana a kansa. Shi ne shugaban 'yan ba ƙungiya. Saka 'yan uwa mu ji tsoron Allah. Abubuwan da ake yi, ko hurhura kaɗai, ko arne kafiri ka gani da hurhura, in kana tarbiyya daga gidanku ya kamata ka mutunta shi. Ba wai musulmi ba, kuma ahlus sunna. Ka irin wannan abubuwan na rashin tarbiyya, mu ji tsoron Allah mu daina yin su. Assalamu alaikum.
Kuma duk malaman ƙungiya sun yi shiru, sun tsit, ba su mishi rabbi ba. Amma da aka zo kan Abdul Jabbar, kowa ya tashi ya haushi. Yanzu ne za mu gane ahalin suna sosai. Wannan matsala zai yi tonan asiri, wannan matsala zai yi tonan asiri. Da maganan Abdul Jabbar ya faru, mu ɗan ɗariƙa da wanda ba ɗan ɗariƙa ba duk an yi ca, har ma ana kiran mu malaman maja. Ba ka ake kiran malaman mu ba malaman maja. To yanzu sai ga wani shi ma a Bauchi ya irin wannan magana cewa manzon Allah shi bai da daraja, bai da kima, kuma shi manzon Allah bai ba da komai, bai neman komai a wajen Muhammadu. Ni ne ma na iya faɗin wannan magana. Ina tuna Abul Fatih da ya tashi zai rabi, ya ce bai neman komi, ya ce sai kira sunan shugaba. Shi ya kasa ya faɗi sunan Muhammadu. Ni ma na faɗa ne, Allah ka yafe mu. Dan hikaya irin wannan a wajen malamai ma bai dacewa. Bai neman komi a wajen Muhammadu, saboda Muhammadu bai ba da komai. To ina Dr. Jaki ga aya cikin Suratul Baqara.
Wa yuzakkihim, annabi yana tsarkake su, ko ka ki ko ka so ko ka yarda ko baka yi yarda ba. Nasiru Ado Musa ya ce to ke gwamnatin Bauchi ki maza maza ki ɗauki mataki. Dr. Munir shi ma yayi wani malami ban san sunansa ba shi ma duk jiya dan san da na kai wajen ƙarfe 1 ina bibiyan maganganu wayannan bayan Allah. Suka ce a ɗau mataki kai in zai zo a kawo shi a titsiye mana shi, mu zo mu zauna yadda aka yi wa Abdul Jabbar a zo mu titsiye shi ya nuna mana inda ya karanta haka. Wannan ba masifa ba. Shi ne su malamai suka ce to a yi saurin ɗaukan mataki don kar ya jawo Bauchi State asara, kuma ba Bauchi State ba, Najeriya gaba ɗaya. Domin a ce a Najeriya ne za a ringa zagin annabi, ana cin mutuncin annabi. Shine wani da ya tashi zai radda ya ce jama'a ku duba, Debora a Sokoto ba ta da gata, ga wani assistant Debora ko kuma wani Debora ma, kuma wannan ba wai shine karo na farko da yake irin wannan ba, ya yi su da yawa. Ya danganci in gwamnati ba ta yi wani abu ba, Allah zai yi. Dan shi Allah ba zalimi ba ne, ba inda za a taɓa Rasulullahi Allah ya ƙyale. Dama shi da ko jakin tun a nan duniya Allah ma mishin jakin ne, dan ya cire sifa tun ɗan Adam ya bar shi wani mummunan mutum, mummuna ba, kuma yake da'awa in an isa a zo a taɓa shi za a haɗu da abin da ba a yi zato ba, dan ya tanadi makami. Gwamnati mai kuke jira? Mutumin da zai fito ƙarara wajen karatu ya ce muku ya tanadi makami. Wannan ya kamata lallai gwamnati ta yi wani abu. To Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Mu da aka kushi iska sai ce kai kun ga ku duba wannan ƙofa, duk wanda kuka fara shigowa tana ɗan aljanna ne. In ji Maulana Rasulullahi. Da ya tashi sai ce ina gwamnati ce na baka aljanna, ina Umaru ce na baka aljanna, Umar Usman na baka aljanna, Aliyu aljanna, Abdurrahman bin Abu Sa'ad Sa'id da wai duk wanda ya ba su aljanna. Kai rabon aljanna sa bai tsaya wajen ba, ya ce ina dabbobi na muka je yaƙin Badar ce fi an aljanna, ina taguwan da nake na baki aljanna, aljannan kullum yake bayarwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma da kun jaki ce Muhammad bai isa ba a Najeriya, wai kuma malami ne, wai kuma ahli sunna ne, wai ilimi ne ka mushi haka. Shine wani almajirin sabbani da yake ce anya malam malami na ne, amma haka sai haka da hannunsa, anya kwakwalwarsa na akwai lafiya, ba za ka yi shi asibiti a bincika ba kuwa? Don maganganun da yake yi a haƙƙin annabi ya wuce kima. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, albarka annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To saboda haka wa yu'allimuhum alkitaba, annabi na sanar da
Tsayuwan mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na fassara tafsir na ma'ana kawai, shine tsayuwan addini. Ƙoƙarin taɓa wannan mutuncin shine rushewan addini. Idan mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, addini yana nan. Idan za a taɓa wannan mutuncin, addini ya rushe daga foundation. To idan har ƙungiya, kowace irin ƙungiya ce, haddatawa in ina da ita, za ta sa mu rufe ido mu yadda za a iya masas da hurman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya nuna mun yi matuƙan nisa da fitrar musulunci. Ba na ce mun yi nisa da musulunci mun fita musulunci ba, mun yi nisa da fitra ta musulunci. Mun mai da ƙungiyoyi a matsayin addini. To dole ƙungiyoyin nan sai mun mai da su matsayinsu. Wato muhawalat ne na tanziluddin, ba su ne addini. Addinin nan shine musulunci. Inna dina inda Allahi qat'i ne, wannan qat'i ne. Addinin nan shine musulunci. Misal ɗin nan shine Annabi Muhammad. Kowa masal, kowa ƙoƙari yake ya tabbaka wannan misalin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon ijtihadinsa. Kamar yadda nace, har sayyiduna Abubakar da sayyiduna Umar Shi yasa ijtihadi suke yi, za su iya kuskure, za su iya daidai. Kuma babu wata mazhaba wadda za ta ce ni asta'asiru bil haqqi kullihi, ina da gaskiya cikin komai, saɓani na yana da ƙarya cikin komai. Da kaji mutum ya faɗi wannan, kasan ya sha giyan ta'assubanci, yana cikin mayan wannan giyan. Ina fatan mun fahimta. To ƴan uwa, wannan fitrar dole sai mun dawo nan wajen kafin mu iya hangen abubuwa da ahjam ɗinsu, mu iya watan gane abubuwa da matsayinsu na gaskiya. Amma matukan ba mu dawo nan wajen ba, za mu yi ta bugu a iska. Shi yasa lokacin da waƙi'ar ta faru, sai mutane suka so su koma jayayya akan neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko rashin neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma mas'ala ce khilafiya, ko da yake khilaf ɗin a cikin shakl ne, ba khilaf ne na haƙiƙa ba a haƙiƙaninsa. Saboda kowa ya san mai taimako na gaskiya Allah ne. Watan ba mai yin abu sai Allah, ba mai hana faruwan abu sai Allah. Kowa ya san wannan, babu mai saɓani cikin wannan. Illa shin za a iya isti'ana da wani bawa cikin abin da Allah ya halatta isti'ana da shi, ko ba za a iya ba? Shin menene waɗannan abubuwan da za a iya isti'ana da wani bawa a ciki? To nan ne ake samun saɓani. Ina fatan mun fahimta. Nan ne ake samun saɓani. Sai wani ya ga saboda ƙila ƙughyanul madda alaihi, sai ya ga cewa babu abin da za a yi isti'ana da bawa a ciki sai abu maddi. Wani kuma sai ya ga a'a, za a iya isti'ana har gaba da abu maddi. Ina fatan mun fahimta. Saboda kuma fahimtar ma'anan isti'ana ɗin. Wata yana amfani da kalmar isti'ana, in ka so ka ce istighatha, in ka so ka ce tawassul, in ka so ka ce, to mas'ala ce dai ta saɓani wannan. So al'umma tana cikin sa'a a cikin wannan, kuma kowa ya riƙe matsayinsa da ikhlasi da iyakan ijtihadinsa, yana da lada. Matukan iyakan ijtihadinsa ne kuma ya haɗa sharuɗan ijtihadin, yana da ladan ijtihadinsa. Don haka ba dalili. Kuma wannan matsalan tun shekara aru-aru ake saɓani a cikinta, ba a daina ba har yau. Saboda haka karkai tunanin hujjojin da za ka yi ta kawa za su ɗauke saɓani a cikin wannan matsalar. Karkai tunanin buga hujja da sauransu, domin kamar yadda ya ce, saɓani ne shakli a haƙiƙa. Saɓani ne shakli a haƙiƙa, ba saɓani ne wato haƙiƙi ba. Amma abin da babu saɓani tsakanin duk masu fitra salima shine mutuncin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ba abin da ake bari a taɓa shi ba, ba waje ne da ake kusantan wargi zuwa ga wajen ba. In dai har firanka da junanka, kai da ɗan uwanka ku yi fira ku ɗaga murya a inda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ce wannan abin yana ɓata aikin irin Abubakar da Umar, ba ma irin su ba da su ake wajaha ma magana a ƙauli mafi rinjaye. To balle mukhataban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, balle fuskantar da magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan dai har wane da wane za su yi fira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune, su ɗaga murya, Allah ya ce an tahbata a amalukum wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun, wa antum la tash'urun. To balle kuma magana da shi sallallahu alaihi wa sallam, magana a cikin janabinsa. Saboda haka yan uwa, wallahi wannan yana buƙatar mu koma zuwa hankalinmu gaba ɗaya, mu cire maganan ƙungiya, mu cire maganan mazhaba, mu cire maganan ni ƙungiyata na ina neman in nuna, don ina yawan faɗa wa 'yan uwa, Wato in kana son ka kare gaskiya, ka kare gaskiya ba wai da niyan kana son ka tsiraita ƙungiyar da ba taka ba, ko kana son ka suturta ƙungiyarka ba. Idan kai wannan, to akwai hazzun nafsi cikin ƙoƙarin da kake, kuma ba za ka ga gaskiyan gaba ɗaya ba don kana kallon shi ta gilashin ƙungiyanka ne. Ina fatan mun fahimta. Ka kare gaskiya akan cewa Allah ne ya umurni da kare gaskiya don yana gaskiya. Sawa'un zai hidimtawa fahimtarka, zai hidimtawa ƙungiyanka, zai hidimtawa iyayenka da kakanninka, ko ba zai hidimtawa duka waɗannan ba, wannan kuma wani abu ne daban. Don Allah mu koma cikin fitranmu, mu koma cikin fitranmu, kar mu bari wasa da siyasa na ƙungiyanci, shirme shirme wanda yake inhirafi ne daga fitra. Shi yasa na fara da maganan addinu wata dayu.